Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da haka, barkamu sake zuwa ku a cikin darasin da muke gabatar na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu yi darasi na 8 a cikin littafin Durusul Lugha. Kuma ga wanda suke buƙatar sauran karatukan da muka yi na Durusul Lugha ɗin, za su iya duba wannan profile ɗin namu na TikTok ko kuma tashar mu ta YouTube koyon Hausa da Larabci, ko kuma su yi mana magana mu sassa cikin group ɗinmu na WhatsApp na koyon karatukan Larabci da muke koyarwa, da sauran ma wasu littattafai da muka yi da daban. Malam ya fara cewa a darasin saminu, darasi na 8, sai haza rajulun, haza rajulu tajirun wa zalika rajulu tabibun. Yace wannan mutumin ɗan kasuwa ne kuma wancan likita ne. Ismu tajir Mahmud, ya ce sunan ɗan kasuwar Mahmud, wasu tabibu Sa'idu, ya ce kuma sunan likitan Sa'id. Hazal baitu littajiri wa zalika baitu littabibi. Yace wannan gidan na ɗan kasuwa ne kuma wancan na likita ne. Baitu tajir amamal masjidi, gidan ɗan kasuwa yana gaban masallaci. Wa baitu tabibi khalfal madrasa, shi kuma gidan likitan yana bayan makaranta. Liman hazihi sayyara wa liman tilka, wannan mota waye kuma waccan ta wace ce? Yace hazihi sayyaratu littabibi, ya ce wannan motar ta likita ce, wa tilka littajiri, kuma wancan ta ɗan kasuwa ce. Hazihi sayyara min yaban wa tilka min America, ya ce wannan mota daga Japan take kuma wancan daga America take. Yace sai nan gurin ce tamarin, tambayoyi. Ajib an min an as'ilatil atiya, ka amsa wannan tambayoyin masu zuwa. Zai ce man hazar rajulu wa man zalika, wannan wani mutumi ne kuma wancan wane ne? Masu muttajir, me sunan ɗan kasuwan? Masu muttabibi, me sunan likitan? Wa min aina sayyara tabib, wa min aina sayyarat tabib, ya ce motar ɗan likitan daga ina take? Wa min aina sayyarat tajir, ita kuma motar ɗan kasuwan daga ina take? Duk mun faɗa a cikin wannan karatun namu, in ka bi za ka yi amsa wannan tambayar. Sai malam ya ce aina baitu tajiri, ina gidan ɗan kasuwa? Aina baitu tabibi, kuma a gidan likitan yake? Duk in ka karanta ka saurara za ka iya ba da amsa. Ya ce ikira wa katub, ka karanta ka rubuta. Hazal waladu Khalid, wannan sunan shi Khalid, wannan yaron sunan shi Khalid. Wa zalikal waladu Muhammad, sunan wancan kuma yaron Muhammad. Ya ce hazal rajulu mudarrisun wa tilka rajulun muhandis. Ya ce wannan shi kuma sunan shi hazal rajulu mudarris, wannan mutumin malami ne. Wa zalikal rajulu muhandis, wancan kuma injiniya ne. Ya ce hazal kitabu jadidun wa zalikal kitabu qadim, wannan littafin ya ce sabo ne kuma wancan littafin tsoho ne. Ya ce hazihi sayyaratu li Ali wa tilka li Khalidin, ya ce wannan mota Ali ce, wancan kuma ta Khalid ce. Hazal babu maftuhun wa zalikal babu mughliqun, ya ce wannan ƙofar a buɗe take kuma wancan ƙofar a kulle take. Ya ce liman hazihi sa'a, wani agogon waye? Ya ce hiya li Abbas, ta Abbas ce. Hazal baitu lit tabib, ya ce shin wannan gidan na likita ne? Ya ce la huwa li mudarrisi, ya ce a wannan na malami ne. A hazihi daraja libni mu'azzan, ya ce shin wannan keken ta yaron mai lada ne ce, mai kiran sallah? Ya ce na'am, eh. Man hazal waladu, wannan wani yaro ne? Ya ce wa talibul min sin, wannan yaro ne daga China. Ya ce a zalikal baitu jadidu? La huwa qadimun jiddan. Ya ce shin wannan gidan sabo ne? Sai ce a'a, la kenan. Ya ce huwa qadimun jiddan, ya ce a'a, tsoho ne sosai mutuƙa. Ya ce hazihi sayyara miyal Yaban, wannan motar daga Japan take. Wa tilka min America, ya ce kuma waccan daga America take. Ya ce hazihi sikina miyal Albania wa tilka mil aqamin Ingiltara. Ya ce wannan cokalin daga Yaban yake, daga China yake, daga Almaniya yake kai. Ya ce wa tilka min aqamin Ingiltara, ya ce kuma wancan cokalin daga Ingila yake. Ikira misali ati summa hawwilil jumal atiya mislu, ka karanta wannan misalin sannan ka mai da jumlolin da za su biyo baya kuma kwamancin irin wannan misalin da za mu baku. Ya ce haza misali, ga misalin nan. Ya ce haza kitabu, wannan littafi ne. Hazal kitabu lil Hamid, ya ce li Hamidin, ya ce wannan littafin na Hamid na. Hazal kitabu li Muhammadin, ya ce wannan littafin na Muhammad ne. To irin haka za ka maida su. Misali kamar nan in ka ce haza tabibun, sai ka ce haza tabibun, sai ka ce misali sai kamar nan gurin da ya faɗa a nan gurin, ya ce hazal kitabu li tabibi, sai ka ce hazal kitabu li muhandis ko kuma li ɗabibi, wannan littafin na likita ne. Haka za ka bi ka ringa fafaɗa har ka kai ƙarshen shi. Sai nan gurin shi ma za ka yi ikiran Misal al'ati summa kawwin as'ilatin wa ajubatin misluhu. Karanta wannan misalin, kasantar da jimla irin shi ma wannan misali ɗin. Misali, idan ka ce liman hazal kitab, wannan littafin nawa? Sai ka ce hazal kitabu li Muhammadin, wannan littafin na Muhammad ne. Tun daga hotuna an kawo maka, sai ka ce liman hazal qalamu, sai ka ce hazal qalamu li Abbasin. An fahimta? Wannan alƙalamin waye? Wannan alƙalamin Abbas ne. Wannan mabuɗin waye? Liman hazal mifta, sai ka ce hazal mifta li Ali, wannan mabuɗin Ali ne wannan. Sai ka ce liman hazihi sayyara, mota waye? Ka ce wannan hazihi sayyara lil mudiri. Haka dai har zuwa ƙarshe za ka yi shi. Sai nan guri shi ma ikira wa katub, ka karanta ka rubuta. Ya ce haza ɗabibu min Ilkiltara, wani likitan daga Ingila ne yake. Ya ce haza Hamidun ila haza zahaba Hamid ila Faransa. Ya ce Hamid ya je Faransa. Muhammad Muridu, Muhammad Murid ba shi da lafiya. Wa huwa al'ana fil mustashfa, yanzu yana asibiti. Ya ce zahaba Abdullahi min Albani ila Ilkiltara, Abdullahi ya tafi daga Albaniya zuwa Ingilan. Sai ya ce hazal kitabu li Abbasi wa zalikal kitabu li Musa. Ya ce wannan littafin na Abbas ne, wancan kuma na Musa ne. Hazihil muhandis min Amerika, ya ce wannan injiniyan daga Amerika ya ce. Sai ikira, ka karanta wannan shi ma. Ya ce as-sabura amamal ɗalibi, wannan ya ce allo yana gaban ɗalibi. Wa hiya kalfal mudarris, kuma tana bayan malam, tana gaban ma ɗalibi, tana bayan malam. Aina sayyarar mudarris, ina motar malam take? Ya ce hiya amamul madarasa, tana gaban makaranta. Aina baitul imam, ina gidan limami yake? Ya ce baitul imam khalfal masjidi, gidan mahala, gidan mai sallah limami yana bayan masallaci. Aina jalasa Hamid, ina Hamid ya zauna? Ya ce jalasa khalfa Mahmud, ya zauna gefen Mahmud. Zahaba Ammar il masjidi wa jalasa amamal mihrab. Ya ce Ammar ya je masallaci kuma ya zauna a gefen gurin hiraba. Sai ya ce alkalimatul jarida, sabbin kalmomi: mustashfa asibiti, Almaniya garin Almaniya, Alkaltara Ingila, Suwaisara garin Suwaisara, Asikino wuƙa, Faransa garin Faransa, amam gaba, khalfa baya. Insha Allah subhanahu wa ta'ala mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.